Yanzu an ce sai an yi wannan aikin wanda at least ya ci 150. To ni ko komi ya ƙare, mashin ɗin ya shige, kuɗin da aka kuma da su ƙare. Sannan kuma gane da yara ƙanana waɗanda saboda ban da sannan dai haka nan sun zuwa karatun makaranta, yanzu haka suna na gida zanne, ba su zuwa ko ina.
Yanzu haka ba su zuwa makaranta?
Ba su zuwa makaranta saboda sanadiyar rashin da aka abinci ma lokaci yanzu ya mana waya.
To ina mashin ɗin yake wanda kake kawo?
Shi ma ya shige duk wajen wannan abin da ya shige.
To kai yanzu ina aka samu abin da aka ciyar da su?
To sai dai wanda Allah ya ga Allah ya taimaka sai ara a maka.
Yanzu idan an ka ce babban abin da ke ci maka tuwo a ƙwarya menene?
Yanzu abin da ke ci a tuwo a ƙwarya babba ba kamar wanga ciwon ne kusa amin aikin shi, sai kuma su ɗan yaran makarantar su, saboda sun zuwa makaranta kuma komai da yawa inda yaro bai zuwa makaranta, to su ne su a taimaka min fi sabilillahi.
Ina manyan 'ya'yanka?
Eh, banda su ƙanana ne kawai a gare su da a gare ni wannan gare ni.
Su ne a gare
Eh, su biyar su ne kawai.
A masu kallon hakika labarin nan bawan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'umma a shigo domin a taimake shi. A wannan bawan Allah dai ya kasance ne na sana'a ta acaɓa ko mu ce kabu kabu, wanda Allah ya jarabce shi da matsala ta haɗari, wanda bayan ya ji wa ƙafa tai a ya kwanta asibitin gwamnatin tarayya da ke nan cikin garin Gusau, wato FMC, wanda kusan wata 8 yana zama a wannan asibiti, wanda duk dai abun da yake da shi a lokacin ya ƙare wajen mai aikin wannan ƙafa tashi, wanda ganin cewa babu halin za a ci gaba da mai aiki dole an ka sallamo shi, wanda an kai matsar da za mai aiki na ƙarshe inda za a ɗebi cinya ta ta dama a sa ga wannan wuri inda yake da wannan ciwo. Sai dai kash, kuɗin da za a mai wannan aiki naira 150,000 ne akalla, amma saboda rashin su yasa dole ya dawo gida yana ci gaba da zama yana zura masarauta Allah ido. Wanda ba abin tashi hankali shine kawo kabon da yake yi a da yanzu wurin wannan jinya har an kai ga cewa mashin ɗin ya shige, kuma gaya an kusa kawo ƙarshen abun, amma kuma babu abin da za a ci gaba. Babban abin tashin hankalin shine ga ya duk yara ne gaba ɗaya ƙanana ne, babba daga cikin su baya nan ya jori ɗiban ruwa shekara ta 12, wanda ko shi bai wuce a ce kila aji nawa yake makarantar boko da? Shi babban aji nawa yake makarantar boko da?
JSS zama zaya bai tai ba, ya ƙara firamare zai je JSS.
To ya duka duka babban ɗa ne firamare ya ƙare zai je sakandare, kuma babu halin abin, wanda sanadiyar haka yanzu ga su zaune yara waɗanda ya kamata a ce sun je makaranta babu abun kai su kora makarantar. To ga ko matsala shi ga ya zaune babu abincin da za a ci. Mu taimaka mu wannan bawan Allah. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da mukan yi bidiyon su mun dora muku ku al'umma a kukan taimake su. To wannan bawan Allah na daga cikin waɗannan mutane waɗanda sun ka cancanci mu taimake su. Ga wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan bawan Allah, kai tsaye zai iya zuwa wannan unguwa ta bakin Salma da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ya tambayi wani gida aka ce mai gidan Alhaji Shehu na Tsahara, a nan wannan bawan Allah yake, domin ya gan shi da ido ne ya taimake shi. Ko kuma mai son ƙarin bayani a kai ne zai iya kira ne kai tsaye a wannan lamba waya tashi kamar yadda ya faɗi da baki ne. Mene lamba wayar ka?
081 31 38 0269.
A duk wanda ke son ya nemi ƙarin bayani a kai ne zai iya kira wannan lamba waya, shi ne lamba ta ce ya kira shi domin ya ga taimakon da ya kai mai ko ƙarin bayani a kai ne. Haka zalika mun sani cewa da dama mutane kan turo mana tallafi, musamman in mun aza bidiyo na al'umma yaron waɗannan, tun daga mai naira 100, naira 50, 200, 500 akan turo domin a haɗa a kai wani asibiti. To wannan bawan Allah ko naira guda kake da hali zaka iya turo a asusun ajiya ta na banki mai lambobi kamar haka. Mai Allah asusun nan baka ta banki?
200 125 8187, UBA Bank.
Mi a sunan da aga?
Shehu na Tsahara.
Shehu da Tsahara. Wannan ita ce akan lamba ta yi. Muna roƙon duk wanda ya ga wannan bidiyo taimaka ma wannan bawan Allah duk da abin da yake da hali, ko da ta hanyar sharing da wannan bidiyo ne, domin wasu al'umma su gani su taimake shi. Allah shi ba mu ikon taimaka mashi gada sanadiyar 150,000 ya sanadiyar rasa kai nai da kuma 'ya'ya nai. Domin an rasa kai nai wannan abu dai in dai ba ya magani ne to yana iya ci gaba har ya zama to sanadiyar rayuwa ta.
In ya rasa rayuwa ta ga da ɗaya ƙanana, su kuma wace rayuwa za su tashi gare ta? A taimaka mai domin ganin an ceto shi halin da yake ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka mashi ko dan daraja waɗannan 'ya'ya na shi. Ga cikakken zanta da muka yi tare da shi.
Eh, sunana Shehu na Tsahara.
Shekarun ka nawa?
52.
To ga ka mun gan ka zanna a wannan wuri. Ni a sanadiyar zaman ka anan?
Eh, haɗari ne samu.
Wani haɗari?
Da mashin, ina kamo kamo da mashin ne haɗari. Bayan na haɗari sai kansa ta shiga cikin inda na jimu. Aka kai ni asibiti. A talis na wajen wata 6 asibiti kwance. An kai min magani kuma a har sai da aka ce sai an min skin graft. A ebi wani gehe na a dasa. To an kai min wannan. Bayan na sake dawowa kuma duk abin da gare an dawo kuma na ci gaba da aikin kuma sai ciwon sake dawowa. Aka sake mai da ni asibiti. Yanzu wata ta na uku asibiti. Sannan yanzu an ce sai an min wannan aikin. Wanda at least ya ci 150. To ni ko komi ya ƙare, mashin ɗin ya shige. Kuɗin da aka kuma da su ƙare. Sannan kuma gane da yara ƙanana waɗanda saboda ban da sannan dai haka nan sun zuwa karatun makaranta yanzu haka suna na gida zanne, ba su zuwa ko ina.
Yanzu haka ba su zuwa makaranta?
Ba su zuwa makaranta saboda sanadiyar rashin da aka abinci ma lokaci yanzu ya mana waya.
To ina mashin ɗin yake wanda kake kawo?
Shi ma ya shige duk wajen wannan abin da ya shige.
To kai yanzu ina aka samu abin da aka ciyar da su?
To sai dai wanda Allah ya ga Allah ya taimaka sai ana a buga.
Yanzu idan an ka ce babban abin da ke ci maka tuwo a ƙwarya menene?
Yanzu abin da ke ci a tuwo a ƙwarya babba ba kamar wanga ciwon ne kusa amin aikin shi, sai kuma su ɗan yaran makarantar su, saboda sun zuwa makaranta kuma komai da yawa inda yaro bai zuwa makaranta, to su ne su a taimaka min fi sabilillahi.
Ina manyan 'ya'yanka?
Eh, banda su ƙanana ne kawai a gare su da a gare ni wannan gare ni.
Su ne a gare
Eh, su biyar su ne kawai.
Wani zai ga wannan bidiyon.
Eh.
Ina wacce asibiti an haka ka an kama wannan aiki?
FMC, Federal Medical Center.
Yanzu ina an ka ce za a ma aikin
Eh, can ɗin ne, can an ƙara mai da ni.
To me yasa ka baro asibitin ka dawo nan?
Saboda rashin kuɗi. Ban da kuɗi.
To wani zai ganka so ya taimake ka.
Eh.
A ina za a ganka a cikin garin Gusau?
Eh, ina nan Gusau.
Me a sunan unguwar da ake?
Bakin Silma.
A gidan wa za a ce da za a gane ka?
Gidan Alhaji na Tsahara.
Ok, a nan gidan kake?
Eh.
Kai Alhaji na Tsahara ɗin ko kuma?
A'a, babana ne.
Ok, nan kenan gidan gado ne?
Eh, nan gidan gado ne.
A to idan wani na son ya tuntuɓe ka ta lamba waya, kana lambar da za a kiran ka?
Eh, ina da ita.
Gaya mana ita.
Akwai 081 31 38 02 69.
A wani zai ganka daga nesa amma so ya turo maka koda naira guda ne domin ganin cewa an ƙara an je asibiti.
Eh.
A kana da asusun ajiya na banki?
Eh, ina da shiya.
Gayi mana shiya.
200 125 8187.
Me ya sunan da ke ɗauke ga account number ɗin?
Suna?
Eh.
Shehu na Tsahara.
A wani banki ne?
UBA Bank.
Wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ya ga wannan bidiyo?
To ina roƙo ga al'umma duk wanda ya ji ga abin taimaka fi sabilillahi. Saboda ina da matsaloli da yawa. Abinci ba mai ci yana mini wahala. Sannan kuma ga yara gare ni ƙanana. Wanda dududu wanda ba abu su shekara ta 12. Duk shi abba ba su biya maka su abinci. Yanzu haka ma ne abinci dai na mana waya fi sabilillahi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.